Yau Laraba ne Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sanya hannu a kan dokar bashin karatu ga ɗalibai a fadarsa da ke Abuja. Shugaban ƙasar ya sanya hannu ne a gaban shugabannin majalisun tarayya, ministoci da manyan masu ruwa da tsaki a fannin ilimi. Da yake gabatar da jawabinsa, Shugaba Tinubu ya ce, "A yanzu na sanya hannu a kan dokar bayar da bashin karatu na ɗalibai yadda ya kamata. Da farko, dole ne na gode wa mambobin majalisun tarayya akan yadda suka tafiyar da wannan doka cikin gaggawa bisa la'akari da yaran Najeriya, cewa ilimi shine makamin yaƙar talauci ta yadda ya dace. Mun ƙudurtar da tabbatar da cewa an baiwa ilimi kulawa yadda ya dace a ƙasar nan, ciki har da shirye-shiryen bunƙasa fasaha. Dalilin haka shine a tabbatar da cewa babu wani mutum, duk talaucinsa, da zai gaza samun ilimi mai inganci da damar gina rayuwarsa ta gaba. Mun samu kanmu ne a nan saboda dukkaninmu masu ilimi ne kuma an taimaka mana a baya. Mun ga yadda da yawa daga cikin yaranmu suka bar karatunsu sannan suka fitar da rai daga damar. Wannan ya ƙare, sharuɗa da ƙa'idoji suna nan domin ku cika, ko ku su wane ne, matuƙar ku 'yan Najeriya ne," inji shi.